Yanzu-yanzu gwamnatin jihar Kano ta kafa kotun tafi-da-gidanka domin hukunta 'yan ƙwacen waya da kuma 'yan ƙwaya. Ku gyara zama domin jin cikakken labarin a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shi ne farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi a kan gwamnatin jihar Kano. A yanzu-yanzu ne gwamnatin jihar Kano ta kafa kotun tafi-da-gidanka domin hukunta 'yan ƙwacen waya da kuma 'yan ƙwaya. Gwamnatin jihar Kano ta yanke hukuncin kafa wannan kotu ne sakamakon ganin yadda 'yan ƙwaya da kuma 'yan ƙwacen waya suka zama ruwan dare a cikin jihar Kano. Babu shakka wannan hukunci da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yanke na kafa kotun tafi-da-gidanka domin kawo ƙarshen ƙwacen waya da 'yan shaye-shaye. Hukuncin ya yi wa mutane daɗi ƙwarai da gaske, sakamakon yadda mutane ke zama ɗarɗar da sun zaro da waya, babu dama mutum ya zaro waya sai an samu mai ƙwace masa ita. A kan haka ne kwanakin nan aka samu wani ɗan ƙwacen waya ya ƙwaci wayar ya tsallaka mota ta buge shi, wanda daga ƙarshe har ya rasa ransa. Wannan dalilin ne ya sa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa kotun tafi-da-gidanka domin hukunta masu ƙwacen wayan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa kotun tafi-da-gidankan ne yayin da kuma ya ce dukkan wanda aka kama shi da laifin nan na ƙwacen waya ko kuma shan ƙwayoyi, to zai karɓi hukunci daidai da abin da ya aikata. Sakamakon kotun a lokacin za ta yanke mai hukunci kuma tsatsaura wanda zai tafi gidan yari da kuma hukuncin da ba a rasa da shi ba. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin samun zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kana ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin labarin dukkanin wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.